Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده، وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. Muna nan dai cikin inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Alqur'anin nan yana shiryar da hanya madaidaiciya, yana shiryar da hanya madaidaiciya. Abubuwan duk da aka lissafa a nan, ayi kaza a bar kaza, ayi kaza a bar kaza, wajen 25, to ba a taɓa soke ɗaya daga cikinsu ba tun da aka soma addini a zamanin da har yanzu ba a taɓa soke an canja hukuncin ɗaya daga cikin waɗannan ba wanda ake lissafa wannan, ba wanda nuska ke taɓa shi a cikinsu. Su yana cewa la taqrabu malal yatimi, kada ku yadda ku yi kusa da cin dukiyar maraya. Wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yabluga ashudda. Cewa kada ku yi kusa da dukiyar maraya ɗin nan, inda an yi shiru ba a ce illa billati hiya ahsanu ba, to dukiya za ta hallaka. In an ce kada kowa ya je kusa da ita, in dabbobi ne wa zai kiyaye su, wa zai daure su, wa zai lura da su, in kuɗi ne wa zai kula da su, in wani kaya ne wa zai kula da shi, maraya ne ba da hankali. Saboda haka aka ce illa billati hiya ahsanu, sai da in za a kusaci dukiyar ta hanya da take ta kyautawa, za ka yi magana da masu yi masa kiwo, za ka yi masa magana da masu yi masa fatauci, kowanne ka biya shi gwargwadon yadda ake biyansa. In kuma kai ɗaya daga cikin ma'aikatan dukiyarsa kake, ka riƙe biyan kanka, kamar yadda aka yi mana bayani a cikin suratul nisa'i, wabtalul yatami hatta idza balagun nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum wa la ta'kuluha israfan wa bidaran yakbaru wa man kana ghaniyan falyastafif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf fa idza dafa'tum ilayhim amwalahum fa ashhidu alayhim wa kafa billahi hasiba. A jarraba maraya, a dubi isan hankalinsa yadda zai iya kiyaye dukiyarsa, a jarraba shi. In kiwo ne a jarraba shi a gani, idan ya kawo hankali gani, in wata sana'a ce a jarraba shi a gani. Idan ya kawo hankali yadda zai iya kiyaye dukiyarsa, to a tara shaidu a zo a mayar masa dukiyarsa a gaban shaidu. In kuma hankalinsa bai zo ba, a bari sai hankalinsa ya zo. Duk da an mana bayanin wannan. Idan mutum yana da dukiya ya kiyaye kar ya taba, in ko matalauci ne to ya jefa kansa cikin ma'aikatan wannan maraya, shi ma ma'aikacinsa ne, yana da albashi cikin dukiyar maraya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce ku yi jaura da dukiyar maraya, kada ku bari zakka ta cinye masa kuɗin sa. Shekarar bana an fidda zakka, ba yi fatauce balle ta karu. Shekarar baɗi an fitar, kaga sai dukiyar ta raguwa kenan, kamun ya girma zakka ta cinye masa dukiyarsa. A riƙa masa fatauci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka kyauta wa marayanka yanda kake kyauta wa ɗanka, ka ladabtar da marayanka yadda kake ladabtar da ɗanka. Karka ce a'a maraya ne ba na so in buge shi ya kuka. A'a, in ladabi ne karka bar shi, ka buge shi ya kuka din ya gyaru, ya fi ka bar shi sakaka hakan ne ya girma bai da amfani. Wala taqrabu malal yatimi, ko kusa kada ku kusaci cin dukiyar maraya, illa billati hiya ahsan, sai hanya ta wajen hanyar gyarawa. Wannan kam za a kusaci dukiyarsa don a gyara masa, hatta ya bluga shuddahu, sai ya kai ƙarfinsa, ƙarfin hankali, lokacin da zai iya kiyaye dukiyar tare da jarrabawa, a kira shaidu a bashi dukiyarsa. Illa billati yasin hatta bluga shudda, har ya kai ƙarfinsa. Wa aufu bil ahad, Ku cika alkawari kuma maganan maraya, duk wanda ya ci dukiyar maraya ya ci wuta ne. Innal ladzina yakuluna amwalal yatami amma zulman inna ma yakuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Duk wanda ya ci dukiyar maraya amma ta hanyar zalunci fa, to da ba a faɗi zulman ɗin nan ba, to ko ya kawo abincinsa ne ka kawo abincinka, in kun ci naka, in kuka ci nasa, wato kai ka ci wuta kenan. To amma inda zalunci aka ce da ta hanyar zalunci, amma in maraya yana da hankali ya baka kyauta sai ka ci, in ya dafa abincinsa ya kawo maka kai bakonsa ne sai ka ci, ba wuta ba ne. Amma ta hanyar zalunci ne cin dukiyarsa yake zamowa wuta. Inna ma yakulu fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Duk wanda ya cinye dukiyar maraya to lalle ya ci wuta, kuma wuta tana neman ta sarar da wuta a lahira, zai shiga cikin wutar gaskiya din. Wala taqrabu mal yatimi illa billati ahsanu hatta yabluga ashudda wa awfu bil ahd. Ku cika alƙawari, innal ahda kana mas'ula. Cewa ku cika alƙawari ɗin nan ya nannade abubuwa da yawa, domin akwai alƙawari tsakaninka da Allah na zaka kadaita shi, zaka bauta masa, zaka yarda da abubuwan da duk annabinsa ya zo da shi. Wannan alƙawari ne tsakaninka da Allah. Kuma tsakaninka da annabi sallallahu alaihi wasallam akwai alƙawari, tsakaninka da dukkan bayin Allah akwai alƙawari. Saboda haka ne ma Shehu Mushe Ibrahim Kaula yake cewa musulunci yadda ya nuna mutane halin musulunci, yadda farkon sallah yake da ƙarshen sallah shine halin musulunci. Me farkon sallah? Farkon sallah Allahu akbar, ka duba Allah ya fi maka komai, Allah ya fi komai. Saboda haka in Allah ya yi magana, maganar wani ta zama maganar banza. In Allah ya nuna aiki, aikin wani ya zama aikin banza. Kai dai Allah ya fi maka komai, ka fuskance shi kai masa ibada. To in kai masa ibada ɗin nan ka gama sallah, sai ce in kai raka, in sallar raka biyu ce ko raka uku ce ko raka huɗu ce, in ka gama za ka yi tahiyya. Sai ce to ni dai da kai na shirya, ka biya buƙata wanda aka dora maka. To ya tsakaninka da bayina? Sai mutum ya ce to babban bayinka dai Annabi Muhammadu, yadda na kadaita ka haka zan ce in nace attahiyatu lillah, zakiyatu lillah, tayyibatu salawatu lillah, zan ce masa assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. To kaifa ya za ka yi da kanka? Domin na riga na ce maka wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Sai ce ni ma assalamu alaina, bazan halakar da kaina ba, bazan haramta kaina abin da ka halatta mini ba. To na ji ka ambaci Annabi Muhammad shi kadai, sauran bayina manyan mutane fa, da annabawa da sahabbai da waliyai da manyan bayin Allah, ya za ka yi da su? Ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. Yadda nace zan zauna lafiya da kaina, manyan bayin ka kowanne zan bashi haƙƙinsa. In annabi ne zan ce alaihi salamu, in sahabi ne zan ce radiyallahu anhu, in waliyi ne zan ce radiyallahu anhu, in mumini ne zan ce rahmatullahi alaihi. To na ji, to tsakana da waɗanda ba na kirkin, tsakaninka da waɗanda ba na kirkin ba fa, domin na ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu idilu, komi gabanka da mutum kai masa adalci. To waɗanda ba mutanen kirkin ba fa, ba musulmi ba ne fa, ya za ka yi da su? Sai ce Allah ka gani ko, assalamu alaikum wa rahmatullah mutanen kirkin, assalamu alaikum wa rahmatullah su mutanen na kirkin da duk zan zauna lafiya da su. Allah ce to shikenan, addinin ka zai zauna lafiya. Amma da ka yi mini addini na karɓa, na ajiye maka lada, ka je ka cuci bayina, zan biya maka bashi da ladanka, ka je lahira ga ibada ga shiga wuta. Amilatun nasibatun tasla naran hamiyatan. Kai aiki ka sha wahala, da ƙarshe a saka cikin wuta. Amma in ka kiyaye haƙƙin Allah, ka kiyaye haƙƙin bayin Allah, tunan ne tafiya lafiya lau. Wa aufu bil ahdi kenan. Saboda haka surar shari'a take farawa da ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqudi, ku cika dukkan alƙawura na tsakaninku da Allah da bayin Allah. Wa aufu bil ahd, ku cika alƙawari na tsakaninku da Allah da tsakaninku da bayin Allah. Innal ahda kana mas'ula. Ku tabbata fa in mutum ya ɗauki alƙawari to fa za a tambaye shi, za a tambaye shi na alƙawarin da ka ɗauka ka cika, in baka cika ba za ka zama munafiki.
وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم ذلك خير وأحسن تأويلا.
Wa awful kayla idza kiltum wazinu bil qistas al mustaqim zalika khairun wa ahsanu tawila. Yadda nace ku cika alƙawari, wato cikawa na ma'ana kenan, cika abin da ido baya gani. Haka nan na yi umarni ku cika abin da ido yake gani, shine mudu. Wa awful kayla idza kiltum, in kun yi awu ku cika mudu. Ai kun ji na ce muku wailul lil mutaffifin alladhina idza kalu ala an-nas yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Har zuwa mai yin wannan zai gamu da azaba ranar tashin kiyama. Saboda haka awful kayla idza kiltum, ku cika mudu in kuka auna da mudu, banda yaface, banda in zaka auna wa kanka wajen bakauye ka kamfata ka cika, In za ka aunar wa ƙauye kuma ka yafata cap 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 cap, naka yana zuba akan tabarmarka. Kar ku yi haka, Allah ya ce kar ku yi haka. Wa aful kayla za kiltum wazinu bil qistas al mustaqim. Abinda ake aunawa kenan da mudu, to wanda ake aunawa da lambobi kuma to ku auna da sikeli mai kyau, wanda yake qistas shine sikeli mai kyau wanda yake baya ragi baya ƙari, yadda ya nuna duka haka abin yake. Kar kuma wajen awu din ku yadda ake wa mutanen ƙauye. Idan mutumin ƙauye ya san lambobin sikeli to akan sa gwiwa a ƙarƙashin kayan sai kayan ya rashin nauyi. Shi mutumin ƙauye yana lura da zanen lamba, ashe mai awu ya sa gwiwa ya daga kayan yadda kayan ba zai nauyi ba. To duk dai kar a yi haka. Wa aufu kayla idza kiltum wazinu bil qistas al mustaqim. Zalika yin haka khairun shi yafi, wa ahsanu tawilan shi yafi muku alheri. Baqiyatullahi khairul lakum in kuntum mu'minin. Wato abin da Allah zai baka yafi abin da ka cuci mutane ka samu in dai kai muminin gaskiya ne. Zalika khairun shi yafi muku, wa ahsanu tawilan shi yafi muku kyakkyawan makoma a lahira.
ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Wala takfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Wannan tafsili ake mana a nan, inda ake ba da jumlolin su ana cewa qul inna ma harrama rabbiyal fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal ithma wal baghy bi ghairi al haqqi wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. Shine a ƙarshe a can, nan ma shine ya zo kusa da ƙarshe. Kar ka yadda ka faɗi magana ka ce in ji Allah kai ko baka sani ba, kai wa Allah ƙarya, kar ka yadda, babban kaba'ira ne. Abinda baka sani baka ce ka sani, kai wa Allah ƙarya, kar ka yadda kai haka, babban kaba'ira ne. Wala takfu ma laysa laka bi ilm. Ya kai dan adam musulmi wanda ake gyarawa ake nuna masa ga yadda zaka yi da ga yadda zaka bari ɗin nan, kada ka bibi abin da baka sani ba, abin da baka gani ba kar ka ce ka gani, abin da baka ji ba kar ka ce ka ji, abin da baka sani ba kar ka ce ka sani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan yana cewa min husni islamil mar'i tarku ma la ya'ni. Kyan musuluncin mutum duk abin da bai dame shi ba kar ya sa kansa ciki. Wala takfu ma laysa laka bi ilm, duk abin da baka san shi ba to kar ka jefa kanka a ciki ka bibiya kana bincike kana ba da labari a cikin sa. To za ka bi dariƙa. Dariƙa Tijjaniya tana da sharadi, in an shiga ba a fita. Ana jina? Ba a haɗa Tijjaniya da wata, duk ɗariƙun wale suna da kyau, amma kamar yadda mace ba ta yin maza biyu, dan ɗariƙar Tijjaniya ba yin Shehu ne guda biyu. In ka karɓi Tijjaniya ba dama ka karɓi wata ka haɗa. Na uku, ba a ziyaran wasu wale sai wanda suke cikin ɗariƙa, ma nan ziyara bara ne, wanda ba da madafa shi ke yin bara. Na huɗu, kulawa da sallah da yin ta cikin jama'a, domin an ce ɗariƙar Tijjaniya kar a ba kowa sai musulmi, wanda ba ga inda yake sallah ba a san wani irin mutum ne ba. Na biyar, kulawa da iyaye da ya musu biyayya. Na shida, jam'in wazifa da jam'in zikirin juma'a, kuma ba a shan taba. Za ka iya? Na baka ɗaya ga shi ka ce ka karɓa. Sai alhamdulillah, ka je ka tambaya su koya maka yadda ake lazimi da wazifa da zikirin juma'a. Wala taqfu ma laysa laka bi ilm. Abubuwa iri biyu ne. Wannan abu ne wanda baka san shi ba amma ya dame ka, ya zama dole ka san shi. To Allah ya ce fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna. Abin da ya zama muku dole wanda baku sani ba ya zama muku dole ku san shi, to ku nemi masanansa ƙwararru a ciki ku tambaye su su gaya muku abin. Abin da kuma bai dame ka ba to ba ruwanka da shi. Saboda haka yanzu abin da hana zaman lafiya a ƙasa ko a Najeriya ko a duniya, rashin bin wannan aya da wannan hadisi ne. Misali, ba ruwanka da ɗariƙa ba ka santa, to kar a ji maganar ɗariƙa bakinka, bar musu kayansu. Ba ruwanka in dai musuluncinka mai kyau ne. Annabi ya ce min husni islamil mar'i tarku ma la yani. Kyan musuluncin mutum duk abin da bai dame shi ba kare shiga. Ba za ka je kabari a tsare ka kabari ce dan me kabaro ana Tijjani a duniya ba. Za a yi haka? Amma akwai abin da za a tambaye ka dole ka a kabari ko? To ka lura da wannan. Abin da za a tambaye ka a kabari shi ya kamata ka damu da shi a duniya, shine ma ya ka. In abu ya dame ka, ka tambaya. In za ka tambaya ko kar ka yi munafurci, ka tambayi waɗanda suka san abin. Kar ka je wajen makaniki kana tambayan maganin aihuwa, yaya mata suke aihuwa. Kar ka je wajen mataniti kana tambaya ake gyaran mota.
Zan nanata, kar ka je wajen makaniki ka je mata masu ciki yaya aihuwarsu yake. Kar ka je wajen makaniki ka tambaye shi yaya, wajen makaniki ka tambayi aikin mataniki, wajen mataniki ka tambayi aikin makaniki, kar ka yi haka. Abin da ya shafi makaniki kai masa karafe ne, abin da ya shafi mataniki kai masa mace ce mai ciki. In kana da adalci, kuma Allah ya umuri da adalci, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani. Saboda haka shiga abin da bai dame ka ba musulunci ba ne. Duk wanda ka je na zagin wali, yana zagin ɗariƙu, to musulunci ba shi da kyau, in ji annabi. Annabi ya ce min husni islamil mar'i tarku ma la yani. Kyan musuluncin mutum duk abin da bai dame shi ba kada shi ciki. Abin da ya dame ka to ka tambayi waɗanda suka san shi, kar ka tambayi wanda ba sani ba. Abin da bai dame ka ba ruwanka da shi. In zai cuta ma ya cuci masu yi, ba ruwanka. Kai ka yi naka mai kyau, ka bar su da nasu. Wannan shine rashin adalcin nan da shiga abin da baka sani ba. Hausa na ce wai shiga sharu ba shanu, to shine ya kawo irin waɗannan rashin zaman lafiya. Duk da kowa ya bi hanyarsa, to da ba za a yi karo ba. Ko mota sai ta saki hanyar take kama hanyar wata ake yin karo, da sai a zauna lafiya. Wala takfu ma laysa laka bi ilm. Sai ka ji mutum yana wa Allah ƙarya ƙiri-ƙiri. Ka ji ya ce idan ka ga Qur'ani ɗariƙa to mugunya hanya, in ka ga sabil kyakkyawan hanya. A'a, Qur'ani ai wa Allah Qur'ani wa Qur'ani ai wa Allah ƙarya, ai wa Qur'ani ƙarya. Qur'anin ne fa da aljanu suka ji shi. Me suka ce da suka ji Alqur'ani? Suka ce yahdi ila rushd, sannan yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim. Qur'ani ne yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim, ila alhaqqi ila tariqin mustaqim, amma yanzu muguwar hanya shine ake kiransa dariqa. Kaga an yi wa Allah ƙarya, an yi wa addinin ƙarya, an ɓadda mutane don jahilci da son zuciya. Wa Allah istaqamu ala tariqati al-asqaynahum ma'an ghadaqan. Shine in mutum ya zauna akan dariqa daidai, Allah zai bashi ruwa ishe shi. Haka da kyau. Innal ladina kafaru wa zalamu lam yakun liyaghfira lahum wala liyahdihim tariqa, a ce mugunya hanya. To sabil ne mai kyau wai in ji fa mai ɓadda mutane. To akwai sabilal ghayyi, akwai sabilal mujrimina, akwai sabilal mufsidina, akwai sabilal ladina la ya'lamun. Duk wannan sabil suna da kyau. To mutum ya adalci mana. Kuma ya ce babu siddiqi sai sahabban manzon Allah, wato Abubakar shi kadai ne siddiqi, sai uwar Isa, sai wani mutum wai shi Habibun Najjar. Wannan an karyata Qur'ani. Alqur'ani ce wallazina amanu billahi wa rusulihi ulaika humus siddiquna wa shuhada'u. Suratul Hadid ba? Allah ce wallazina amanu billahi wa rusulihi ulaika humus siddiquna wa shuhada'u inda rabbihim. Amma ya ce ba siddiqi sai Abubakar, sai Habibun Najjar, sai uwar Isa. Kaga an yanke wa Allah hukunci, an masa ƙarya. Ga wannan ayar Qur'ani, ga hadisin Muslim. Hadisin Muslim yake cewa alaikum bis-sidqi fa inna as-sidqa yahdi ila al-birr wa inna al-birra yahdi ila al-janna wa la yazalu ar-rajulu yasdiqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqa. Siddiqa. Kaga ya karyata Qur'ani, ya karyata hadisin Muslim, ya ce ba siddiqi sai Abubakar da Habibun Najjar sai uwar Isa. To don menene mutum ya jahilci abu ya kawo zunci ya mallaki addini ce shine nasa, ya ta sarrafa akai, kuma jahilai su bi shi akai, ita zagin wali, ita zagi abubuwa masu kyau. Ya kamata a yi adalci. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurbi wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Wannan zalunci ne. Wala takfu ma laysa laka bi ilm. Inna sam'a, ka sani in ji Allah, inna sam'a wal basara wal fu'ada, da ji wato kunne, wal basara da gani wato gani da ido, wal fu'ada da abin da zuciya za ta kunsa, kullu ulaika kana anhu mas'ula. Duk waɗannan abubuwa kar ka yi sake. In ka je lahira fa dabbobinka ne wanda aka baka kiwon su, in ka bari suka shiga gona suka yi banna, yadda za a kama ka duniya dabbobinka sun yi banna, to idonka in yayi banna, kunnenka yayi banna, zuciyarka ta banna, in an je lahira fa za a kama ka da bannan dabbobinka. Kullu ulaika kana anhu mas'ula. Saboda haka mutane su kiyaye abin da za su kulle zuciyarsu, su kulle wa kadaituwar Allah, la ilaha illallah a zuciya. Sannan ayi imani dukkan abin da Allah ya ce imani da shi ta hanyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a zuciya kenan. Kuma yadda Qur'anin gaskiya ne, komai abin da Annabi ce gaskiya ne, duk gaskiya ne. Wannan shine abin da za ku kulle a zuciya. Idan ka kuma ya duba maka alheri na duniya da lahira, in ka zai dubi muna abu ka kauda shi. Wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum zalika azka lahum. In idon ka zai duba maka abin da ba shi da kyau, ka kauda idon. Amma in ya riga ya gani ba tare da nufinka ba, babu laifi. Walaysa fi an-nazrati al-ula min ghairi ta'ammudin harajun, in ji mai risala ko. To a kiyaye ido, a kiyaye kunne, a kiyaye zuciya. Duk dai abin da bai dame ka ba kar ka shiga, kar ka jawo wa kanka abin da zai halakar da kai ta idonka ko ta kunnenka ko ta zuciyarka. Inna sam'a wal basara wal fu'ada Kullu ulaika kana anhu mas'ula. Waɗannan abubuwa duk za a tambaye ka su a lahira. Yaya kai da idonka da na baka ya duba maka abin da zai amfane ka duniya da lahira don ka yi shi, ya duba maka abin da zai cuce ka duniya da lahira don ka nesance shi? Ya kai da kunnenka na baka don ya ji maka abin da zai amfane ka na duniya da na lahira da shi don ka neme shi, don ya ji maka abin da zai cuce ka duniya da lahira don ka nesance shi? Domin da amru da nahin duka ido da kunne ake gayawa. Kayi kaza, kada kayi kaza, kayi kaza, kada kayi kaza, kayi kaza. Duk abin da aka ce kayi ɗin nan zai amfane ka, duk abin da aka ce kar kayi ɗin nan zai cuce ka ne. To duk waɗannan za a tambaye ka su a lahira.
ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا.
Ya kai mutum wanda muka ce maka iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawm alayka hasiba wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al-arda wa lan tablugha al-jibala tula. In ka zo duniya ka ji kaman duk bukatunka sun biya, to kai tawali'u, ka kaskantar da kai, ka gode wa Allah. Ba girman kai zaka nuna kai ne mai kuɗi, kai ne mai jama'a, kai ne mai sarauta, kana wata irin tafiya ta kaseta, kana jefa kafa kana daga kai, kana jefa kafa kana daga. Allah ce haba, shin in ka jefa kafar a ƙasa zaka huda ƙasa ne, ko in ka daga kan zaka yi tsawon dutse ne? Innaka lan takhriqa al-ardha wa lan tablugha al-jibala tula. Ka tafi kamar yadda mutane suke tafiya mana, don ka samu mulki, ka samu kuɗi, ka samu jama'a, kana nuna mutane takama, kana jefa kafa ɗaya ɗaya, kana ɗaga kai, kai wai ga mai takama. Me za ka yi? Kai ladabi wa Allah mana, ka kankantar da kanka mana. In ka jefa kafar ka buga za ka huda ƙasa ne don girman ka, ko in ka ɗaga kan tsawon ka zai kai tsawon duwatsu masu tsawo? Ba za ka kai ba. Ka ji tsoron Allah mana. Wala tamshi fil ardi maraha, kada ka riƙa yin tafiya ta takama a bayan ƙasa. Innaka lan takhriqa al-arda, in ka jefa kafa din ba za ka huda ƙasa ba. Walan tablugal jibala tula, in ka daga kan naka ba za ka kai tsawon duwatsu ba. Ina za ka je?
كل ذلك كان سيئة عند ربك مكروها.
Kullu zalika kana sayyi'atan inda rabbika makruha. Wato rashin tawali'u dai, rashin ladabi dai girman kai ne. Girman kai ko ba halin mumini ba ne, halin shedan ne, shine mai girman kai. Saboda haka Qur'ani yake tsoratar da mu halaye na girman kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce man tawada rafa'ahu Allah wa man takabbara wada'ahu Allah. Duk wanda ya kaskantar da kai yayi tawali'u, Allah zai ɗaukaka lamarinsa. Duk wanda ya girman kai, Allah zai kaskanta shi. Shehu mai yake cewa a cikin littafin Zurul Adab, ya ce ka duba ka gani, ko da duk abubuwan da rai yake so sunansu yana farawa da kisira ne don a nuna maka amfanin ladabi. Duk abin da rai baya so, farkon sunansa yana farawa da fataha ne. Fa zi isharatin idza aqalta ra'iqatun tabtadi ma ulhimta. Yace ghina, kowa yana son arziki ko? Wasalinsa ta ina ya fara? Kasa. Faqru, wasalin talauci ko? Ana so? Wasalinsa ta ina ya fara? Sama. As-sihhatu, lafiya, ana so ko? Wasalinsa ta ina ya soma? Maradu, ciwo ko? Wasalinsa ta ina ya soma? Ilmu, an ilimi ko? Wasalinsa ta ina ya soma? Jahalu, kowa baya so ko? Wasalinsa ta ina ya soma? To khisbu, koshi ko? Wasalinsa ta ina ya soma? Jadbu, wasalinsa ta ina ya soma? Sama. To ya ce fa hadhihi isharatun idza aqalta. Wannan kullun ya ishe ka ishara. In kana son alheri, ka kaskantar da kai ka samu alheri. Amma in ka daga kai ka bi hanyar shedan, kuma duk sharri zaka samu, zaka samu alheri a wurin ba. Ko girma kake da shi, Allah zai ja ka kasa. To yazo kusa, masha Allah. Sai ka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abin da ka faɗa a nan, ka ce ka yarda tun daga zuciyarka har bakinka Allah shi kaɗai ne, shine abun bautawa, shi kaɗai, shine mai sama, shine mai ƙasa, shine mai komi, shine mai kowa, shi komi. Kuma ka ce ka tabbata nan huɗu bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi da wannan addini. Ka tabbata ko? Ka ce ka tabbata Yesu ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne, wani babban abu mamaki daga Allah. Allah ya yi shi yana da uwa, ba shi da uba, kamar yadda ya yi Hawwa'u tana da ba da uwa, kamar yadda Adam ba uwa ba uba din, mu ko mana da uwa da uba. Wannan kayan mamakin Allah ne. Ka yarda Yesu ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Kace alhamdulillah ka zama musulmi yau, alhamdulillah muna maka murna, duk musulmin duniya ƴan uwanka ne, Duk abin da muke tsammani wajen Allah kai ma kana tsammanin sa, ko duk abin da musulmi za su aikata dole ka aikata, duk abin da ba sa yi yau ba za ka yi ba. Akwai sallah biyar, wato za ka je kai wanka, akwai sallah biyar kullum, za a gaya maka yadda za ka riƙa yi, kuma ba za ka sha ruwa ba sai ranar ta faɗi, sai kai niyyar azumin karasa wannan wata. Kuma wannan irin wanka da za ka yi kullum in ka kwanta da matarka sai ka irin wannan wanka sannan kai sallah. Kuma farkin mata kai kuma una ya fito a jikinka dole sai ka wannan irin wanka. Kuma Allah ya baka dukiya ka fidda zakka, ko kuma in ka yi noma ya kai zakka, Allah ya baka dama ka je haji. Abubuwan da ba a yi kaman cin naman alade, kaman shan giya, duk musulmi ba sai an Allah ya haramta. Muna maka murna. Me ya sunan ka na da? Sunan ka na da ma Adamu ne? Shikenan sunan kakanmu kenan. Yanzu ma sunan ka Adamu. Madalla, alhamdulillah. A bashi kille na dinka sallah, in kayan sallah. To wannan shehu mu ya ce wannan dai ishara ne ya ishe ka idza akalta. Yace ka taba ganin ruwa ya koro daga ƙasa ya hau dutse? Yace ka taba ganin ruwa ya taso daga sama ya kora ya hau dutse? An ce magudanin ruwa ne, ambaliya ne ya hau dutse? Ba za ka gani ba. Yace to wannan duk ya ishe ka ladabi, ya ishe ka san ladabi shine wannan. La tatakabbar ya akhi la tasuda wala tura'i bal ilaha kaksida. Kullu zalika, yana cewa wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al arda wa lan tabluga al jibala tula kullu zalika kana sayyi'atan inda rabbika makruha. Tunda aka lissafo ɗin nan wa qadi rabbuka alla ta'budu illa iyya, ko kuma ka ɗauko tun daga wala ta'alma la ilaha akhara wanda da shi za a karasa, tun daga lokacin duk abin da aka ce kayi ɗin nan kayi, duk abin da aka ce ka bari ɗin nan ka bari. To duk wanda aka ce kayi baka yi ba, wanda aka ce ka bari baka bari ba, to duk wannan abu sayyi'atan mugun aiki ne inda rabbika wurin Ubangijinka. Duk abin da aka ce kayi baka yi ba mugun aiki ne, duk abin da aka ce ka bari baka bari ba to mugun aiki ne wurin Allah. Matsayinsa makruhan. Anan wannan lafazi na kullu zalika kana sayyi'atan inda rabbika makruha, ko kuma kullu zalika kana sayyi'uhu a wata qira'a inda rabbika makruha. Anan a irin wannan wurin ne su Imam malamai suke yin maganganu. Wajibi ne musulmi ya dabaibai kansa da malamai, kada ya yi gaban kansa. Saboda haka idan mutum ya yi wa kansa mazhaba shi kadai ya bar maganan malamai, in an tambaye shi a Qur'ani na gani, to zai fara zai batar da mutane. Dole Qur'anin nan sai da malamai, dole hadisin nan sai da malamai. In ba haka ba, wato zaka bata ka da mutane. Yanzu gashi an kirgo tun daga wala ta ilma la ilaha kar ka bauta kowa sai Allah. Allah shi kadai abin bautawa. An kirgo mana abubuwan da ake yi da abubuwan da ba a yi. Akwai kisan kai, akwai zina, akwai cin dukiyar maraya, akwai abubuwa dai wanda aka yi kar mu yi, kar mu yi, kar mu yi ɗin nan. To an zo na ce duk waɗannan yin su mugun aiki ne, makaruhi. To sai ka tambayi malami, an ga wata me ma'anar makaruhi ne? Eh, ma'anar makaruhi abu ne wanda yake bashi da kyau, amma in ka yi shi ba laifi, amma barin sa zaka samu lada. To shine makaruhi. To na gode malam. To sai ka je ka kirgo duk abubuwan da suka zo cikin ayan nan kai ta yin su, ka ji a Qur'ani na gani makaruhi ne, zina makaruhi ne, kisan kai makaruhi ne, ka kashe ɗanka makaruhi ne, ka ci dukiyar maraya makaruhi ne, kai girman kai makaruhi ne, kai kaza kaza, duk na gani a Qur'ani ne, kuma an tambaye ne sun tabbatar mini. Kullu zalika kana sayyi'atan inda rabbika makruha. To inda malami fa sai ya nuna maka makaruhin da kake ji wancan abokin tafiyan waɗancan guda huɗu, wajibi, mandubi, haramun, makaruhi, mustahabbi, su biyar ko? To wancan a istilahi ne ba luga ba ne, nan ku ana amfani da luga ne yanzu. Istilahi ne wancan ba luga ba ne, nan ku ana amfani da luga ne. Istilahi kamar yadda muke faɗi kullum, ko waɗannan mutane suna da istilahin su, ɗan goro suna da istilahin su, in ka ɗauke shi luga mota Hausan makanikai kenan, Allah ka min sufana 12, sai je kirgo 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, ya danko, sai mai gyaran mota ya ga duk ba mai lamban 12 a ciki. Ya zan ce ka kawo min sufanu 12, ka ɗebo mu kayan sufanu? A rage da ai 12 ne. Kaga ya biya buƙata a luga, amma bai biya buƙata istilahi ba. Istilahi ƙarfe 1 zai ɗauko mai lamban 12 miƙa masa. To kullum kowane karatu haka yake tafiya. Dole shi yasa Allah ce duk abin da za ka yi ka tambayi masu shi su ganar da kai, kar ka shiga da kanka. Kaga nan da yanzu an ce duk wannan manyan manyan kaba'ira a nan mu aiki ne mummuna, makaruhi ne. To kaga in ka ɗauke shi a istilahi ba a luga ba, sai ka bata gabar da mutane. Saboda haka malamai suke cewa duk wanda ya sa Qur'ani a gaba da hadisi, Ba ruwansa da malai, to zai riga kowa kafircewa, zai riga kowa bata, domin ba zai san waɗansu abubuwan da aka shirya musamman domin a samu damar shiga Qur'ani ko hadisin ba. Misali, ka samu hadisi, Annabi ya ce abi wa abuka fin nari, da ubana da banka duk ƴan wuta ne. Kaga in ka ɗauki wannan kace ai hadisi ne na samu annabi da kansa ya faɗa, shi yana nufin Abu Lahabin ne. Abu Lahabin ba babansa ba? Abu Lahabin ba ko ya kar tabbata ba sai ka jefa shi wuta ba, sai rana za ta lahabi ko babansa ne. Amma ai ba wani musulmi da zai kulle zuciya baban annabi yana wuta, a'udhu billahi. To ina amfani sauran musulmi da za su ga aljanna inda babansa yana wuta? Bai fi son babansa akan kowa ba. Baban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu'mini ne, Abdullahi, ma'aifiyarsa mu'mina ce, Aminatu. To in ka samu hadisi abi wa abuka fin nari, kace gashi hadisi ne sahihi, annabi ne ya faɗa, saboda haka babansa kaza kaza, kaga ka halaka kenan. Saboda haka dole a nemi malamai, dole a nemi malamai. Mutum ya ce na karanta a translation, a na je na karanta a jarida, a ko kaɗan wai bai ba, sai ka je wurin malaman. Kamar yadda muke nanata kullun ayi adalci ɗin nan. Yanzu mutum yayi karatun Ingilishi da takassusi ta hanyar language, ya iya lugan Ingilishi, abin da ya kore kenan har aka bashi digiri, har ya wuce ya zama dokta akan iya lugan Ingilishi, amma abin da ya iya kenan. Saboda komai da lugan ake yi, sai ya zo ya sayo dictionary na likitoci na fiɗan ɗan adam, sai je sayo kayan fiɗa a kemis, ya kawo aji yana karantawa, yana domin ba fi shi ya luga ba, ya fi kowa iyawa. Ya karanta duk ya iya. Ya karanta wannan littafi gashi mai kaza, in za a fede mutum kaza sai an yi kaza, in yi kaza kaza, in yi kaza, in an yi kaza, in shekarunsa kaza ne, jininsa kaza ne, in kasa kaza ne, in kama kaza ne, in awon jininsa ya kai kaza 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 kaza, duk ka karanta ka iya, ka gane ya zauna daidai. In fa ka fede mutum insha Allah zai mutu, zai mutu kuma za a kama ka, domin za a ce waye koya maka fiɗa, sai ka ce na karanta ne littafi. Amma mutum in wani ne ya koya masa aikin fiɗa ya zama dokta, aka bashi a ce an yarda da yayi fiɗa, ba wai a ƙasar Afirka ba ko a Europe yayi fiɗa, to in yayi fiɗa ko an mutu ba komai, ko a duniya ko a lahira, sana'arsa ce ɓaci ta yi. Amma idan mutum bai iya ba yayi fiɗa, in jini ya fito za a hukunta masa hukuncin jini, in an mutu zai biya mutum. Saboda haka ai adalci ko waɗanne abu, inna Allah ya amurku an tu'addu amanati ila ahliha, kowace amana a maida ita wurin masu ita. Mai musulunta, bismillah. To a ce mata ta ce la ilaha illallah, ta ce la ilaha illallah, ta faɗa, ki faɗi la ilaha illallah.
Ka ce ta ɗaga yatsanta.
Ta ce la ilaha illallah, ta ce la ilaha illallah, ta faɗa, Ta faɗa ko?
Ta faɗa ko?
Muhammadur Rasulullah, ta faɗa, sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. A gaya mata abin da ta faɗa ɗin nan tun daga zuciyarta da bakin ta yarda Allah shi kaɗai ne, shine ubangijin komi da kowa, shine abin bauta shi kaɗai. Kuma ta yarda ne Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne. Kuma ta yarda Yesu ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne, aya ce daga Allah. Allah ya yi Adam ba uwa ba uba, ya yi Hawwa uba uba, babu uwa, ya yi Annabi Isa yana da uwa ba shi da uba, mu kuma da uwa da uba. Ta yarda da abin da ta faɗa? Kun gaya mata yarda? Ta yarda ko? Sai mun mata murna, yanzu ta zama musulma, za ta je ta yi wanka, akwai sallah biyar za a kwatanta mata yadda za ta riƙa yi, kuma za ta sha ruwa ba sai rana ta faɗi. In rana ta faɗi ta yi niyyan azumi mu ƙarasa tare da ita. Kuma wankan da za ta yi na yau ɗin nan kullum in ta kwanta da mijinta dole sai ta irin wannan wanka sannan ta yi sallah. Kuma akwai wani jini da yake zuwa wa mata cikin kowane wata yawanci. In wannan jini ya zo ba za a yi sallah ba, ba za a yi azumi ba, ba za a kwanta da miji ba sai ya ƙare. Idan ya yanke za ta wanka irin na yau ɗin nan, sannan ta koma sallah, ta koma azumi, cikin azumi ne ta koma wajen mijinta. Allah ba ta dukiya ta yi zakka, Allah ya ba ta dama ta je haji. Yau duk abin da ya haramta ga musulmi ya zama haramun gare ta, kamar cin naman alade, kamar shan giya. Kuma za ta ci gaba da koyo. Me sunanta na da? Oh, your former name? Eh? Bose. Bose. To mene take so yanzu kuma na musulunci? Eh? Bilkis yau ba Bilkis, muna muke murna Bilkis. A bata atamfa. Muna mata murna. Kullu ulaika kana sayyi'atan inda rabbika makruha. Zalika mimma awha ilayka.
ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة ولا تجعل مع الله إلها
Ma fi ilayka rabbuka min al-hikma wala taj'al ma'a Allahi ilahan akhara fatulqi fi jahannama maluman madhura. Wato muna magana akan istilahi da luga, saboda haka ne kake samun a cikin littafi ce lugatan wa istilahan wa shar'an. Wani lokaci luga daban, istilahi daban, shari'a ma daban. Kaga lugatan in kace as-sala lugatan addu'a shine luga ta addu'a. Istilahin mutane kuma cikin istilahi na musulmi sallah. To sallah ɗin nan akwai sallar da ake yin ta tsaye ba ruku'u ba sujada, akwai ta ko? Akwai sallar da ake yin ta ba ruku'u ba tsayuwa amma akwai sujada, ko babu? Sujudul qur'ani. To shar'an sai ka nemi yadda ake yi shar'an, a ce maka asubahi raka'a biyu, azhar raka'a huɗu, la'asar raka'a huɗu, magariba raka'a uku, isha'i raka'a huɗu, juma'a raka'a biyu. Duk sallar da ake mata huɗu ba da rana ake mata huɗu ba, amma karatun za a bayyana in ana huɗu ba. In dai sallah mai huɗu ba ce dole a bayyana mata karatu. Duk wannan istilahan ne shar'iyyan, wato lugatan wa istilahan wa shar'an. Saboda haka ai komai a cikin adalci, duk abin da bai shafe ka ba ka rabu da shi, duk abin da baka sani ba kar ka ce ka sani. An tambaye Sayyidina Ali, wani ya ce masa muna raɗan karan kai daɗe, ya ce me kuke fara? Yace muna cewa zamanin Annabi ana zaman lafiya kuma yana tafiya daidai, zamanin Abubakar ana zaman lafiya kuma yana tafiya daidai, zamanin Umaru ana zaman lafiya kuma yana tafiya daidai, zamanin Usmanu haka, zamanin ka tawaye yayi yawa, yaƙin basasa yayi yawa, rigingimu sun yawa, tashin hankali yayi yawa, me ya kawo haka? Yace kun faɗi gaskiya, zamanin Annabi yana jin maganan Allah da maganan Allah yake aiki, idan ta kama shawara da irin mu yake shawara, muna da ilimi muna da tsoron Allah. Zamanin Abubakar yana aiki ne da abin da Allah ya faɗa da abin da Annabi ya faɗa, in ta kama shawara da mu yake shawara, muna da ilimi muna da tsoron Allah. Haka zamanin Umaru, haka zamanin Usmanu. Ni ko zamani na irin ka irin ka na samu ba ilimi ba tsoron Allah ba ai shiru ba. Yace law sakata man la ya'lamu lartafa al khilafu. Yace duk inda aka ji rigingimu sun tashi sun ki karewa, wanda bai sani ba ne ya dage ya ce ya sani, to rigima ba ta karewa nan. Law sakata man la ya'lamu lartafa al khilafu. Da duk wanda bai sani ba ya kame bakin sa ya shiru, ya bar wanda ya sani yake da ba rigima ba jayayya. To dama wanda bai sani ba ne ya dage ya koda baki ce shi ma ya sani, ya rikita mutane. Mutum uku ne, wannan ya sani, guda biyu ba su sani ba. Daga cikin guda biyu da ba su sani ba sai ɗan shi ya ce shi ma ya sani. Kaga na ukun nan shi an gigita shi, nawa zai ji, dama bai sani ba. Wannan ma gaskiya ne, wannan ma gaskiya ne wurin don bai sani ba. Zama nanata mutane guda uku, wannan ya sani tabbatacce, guda biyu ba sani ba. A cikin guda biyun da ba sani ba ɗaya ce shi ma ya sani, ya ta jayayya da wanda ya sani din. Shi da Allah na ukun nan da ya shiru, da Allah ba gigita shi ba, nawa zai ji? Ta saboda haka ai adalci, ai adalci. Kullu zalika kana sayyatan inda rabbika makruha, zalika mimma auhiya ilayka rabbuka min al-hikma. Ya rasulullah, tun daga inna hadha al-qur'ana yahdi lillati hiya aqwam, tun daga inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurbi wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun, har kawo nan yana daga cikin mimma auhiya ilayka rabbuka min al-hikmati, yana daga cikin abubuwan da Allah Ubangijinka yayi maka wahayi da shi na cikin hikima na zaman lafiya a duniya da lahira. Ma'anan hikima yin abu mai kyau a daidai. To inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam din kenan, shine abin da Allah Ubangijinka ya saukar maka na hikima. Zamu nanata cewa, za mu nanata gaya maka da kai da duk wanda ya ji, wala taj'al ma la ilahan akhara. Ya kai dan adam, kar ka yadda kai wani Allah banda wannan Allah mai wannan sifofi mai wannan magana. Karka yadda kai wani Allah banda wannan, ko ka hada shi da wani, kar ka yadda kai haka. Fatul fi jahannama, in ka haka ya dan adam, za a jefa ka cikin jahannama ne fa, mazmuman madhura, a zarge ka, a wulakantar da kai a cikin jahannama din, a zarge ka ce me yasa ka ƙetare haddin Allah, an rufe hanyar jahannama ba mai shiga sai wanda ya ƙetare hanya, ka zo ka ƙetare ka fada cikin azaba, ga hanya a buɗe ta zuwa aljanna, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu tilka hududullahi fala ta'taduha. Wannan hanya ce madaidaiciya har zuwa aljanna, har zuwa Allah. Wannan ko hanya an toshe don kar ka wahal da kanka, sai ka je ka ƙetare iyaka, ka hau iyaka, ka fada cikin wuta, zaka zama abun zargi, kuma ka je ka fara cikin inda zaka ka wahala.
أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا
Afasikum rabbukum bil banina wattakhadha min al mala'ikati inatha innakum lataquluna qawlan azima wa yas'aluna lillahi ma yakrahuna wa tasifu alsinatuhum al-kadhiba anna lahum al-husna la jarama anna lahum an-nara wa annahum mufriduna. Yaya kuma masu son ƴaƴa ba kwa son ƴaƴa mata, ƴaƴa maza su kuke so? Sannunku. Wato in muku ƴaƴa maza, ni ko in yi wa kaina ƴaƴa mata, sannunku, sannunku. Afa asaykum rabbukum bil banina, Allah ya zaɓa muku ƴaƴa maza irin waɗanda kuke so, shi ku ya bar wa kansa tarkacen ƴaƴa mata, sannunku. Wattakhadha min al malaikati inathan, sannan ya mai da ƴaƴansa dukkan su mata ne amma sunan su mala'iku, amma ko kun yi babban ƙarya. Innakum lataquluna qawlan azima, kun yi wa Allah babban ƙarya. Ai da sama da ƙasa suka ji labarin akwai wanda suka ce Allah yana da ɗa, sai sama ta girgiza ta yi kaman za ta kece, ƙasa ta yi kaman za ta huhuje, duwatsu suka ji kaman za su dindike. Menene haka? An da'aw lir rahmani walada wa takhirul jibalu hadda, an da'aw lir rahmani walada. Wannan babbar magana ce, Allah yana da ɗa ko namiji ne ma, balle ƴaƴa mata. Allah ba shi da, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mai yin ɗa ko kuma mai son ɗa wanda ko bai samu ya aihu ba zai ɗauko ɗan ɗan uwa ko wani ɗan kirki ya aje ce wannan ɗana ne. To ƙasashe ne wanda ya san wata ran zai gajiya yana neman taimako, ko watan wanda ya san zai mutu yana neman magaji. To wannan shine yake neman ɗa, ko wanda jikinsa za a gutsura jikinsa ai wani abu da sauran jikin. Kowane ɗa ka gani to wani abu ne aka gutsura kan jikin, a cikin jikin ubansa da jikin uwarsa aka gina shi. Wato maniyin ubansa da maniyin uwarsa aka ɗebo aka gina aka yi shi, saboda haka yake kama da uwar, yake kama da uban. Ashe kenan wanda yayi ɗa yana karɓan a gutsura wani abu a jikinsa a gina wani abu. Shi ko Allah ba haka yake ba, laysa kamithlihi shay. Ba yadda za a samu wani abu wanda yake za a gutsura a jikin Allah a yi ɗa da shi. Subhanallah, ya koru ga Allah ya zama yana da ɗa, ya koru ga Allah, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Afa asaykum rabbukum bil banina wattakhadha min al malaikati inatha innakum lataquluna qawlan azima. Amma kuna faɗin mummunan magana mai girma.
ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا.
ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا. ولقد حقيقة sarrafna mun yi bayani filla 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 fi hadha alqur'ani, cikin wannan qur'ani mun yi bayani filla filla cikin wannan qur'ani. Dan me? Liyazakkaru, don kafirai su wazantu, musulmi kuma su natsu su ji daɗi. Don kafirai su wa'azantu su tuba su musulunta, musulmai kuma su ji daɗi, fasikai su tuba da fasikancinsu, azzalumai su tuba da zalunci su, su dawo su zama bayin Allah nagari. Don wannan ne muka faɗi bayanai filla filla cikin wannan alqur'ani. Muna ba da jumla a wani wuri, wato kanun labarai, wani uku ai bayani filla filla kamar inda aka yi shi a nan. To yadda Allah ya gaya wa mutanen Makka waɗannan ayoyi, sannan ya musu wannan magana, muna gaya mutanen duniya a yanzu, Amerika da Ingila da Faransa da China da Rasha da Jamus da dukkan waɗanda ba musulmi ba, waɗannan bayanai na Alƙur'ani filla filla sun nuna inda gaskiya take, sun nuna duk wanda bai bi wannan bayani ba to ba musulmi ba ne, ba mutumin kirki ba ne. Saboda haka an yi muku wa'azi an gama, saura ko ku tuba ku bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da addininsa da Alƙur'anin nan nasa. Mutum ko ya ƙi ko ya so, duk duniya ba littafi kamar Alƙur'ani, babu shi hannun wanda ba musulmi, babu shi hannun wanda musulmi. Kowane littafi, kowane mutum yanzu ya yarda ba kamar Qur'ani a duk duniya, mutumin ko musulmi ne ko ba musulmi ba, kowa ya san haka. To me zai hana a bi wannan littafi wanda aka saukar da shi a hannun wani mutum, wanda mutum aka mai da shi aya, aka kawo shi a wani garin da ba littafi, ba malamai, ba makaranta, shine Makka. Litunzira qauman ma unzira aba'u fa hum ghafilun. Ba su taba ganin annabi ba, wajen shekara ɗaruruka ba annabi a Makka. Sannan Annabi Muhammad ya zo ya bayyana a wannan gari, bai taɓa yin tafiya makaranta ba, bai taɓa yin bako malami ba, bai iya rubutu ba, har yanzu nan bai iya rubutu ba sallallahu alaihi wasallam. Shi rashin iya rubutun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wani abin dariya ba ne, a'a. Sarkin noma ne an ce ɗansa bai iya yin huɗa ba, bai iya noma ba, shi ne abin dariya, amma ba ɗan sarkin kamar sarkin Kano ko sarkin Bauchi ba. In an ce bai iya huɗa, wannan ba abin dariya ba ne. Ma'anan noma waɗansu kunyayyaki ne wanda ake yin su domin a koyi ilimi.
Ko a ajiye ilimin da aka koya kar ya ɓace. To Allah ce wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Allah ya sanar da kai ilimi wajen mantuwa kuma sanuqri'uka fala tansa. Da duk abu yake yin rubutu, ka koyi abin da baka sani ba, ka ajiye wanda ka sani kar ka mance shi. To wanda baka sani ba Allah ne zai sanar da kai, kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda kuma zai sanar da kai din ba za ka manta ba ya alƙawari. To ina ruwa ta hannunsa dangwalmi bai iya rubutu ba har yanzu. To a kawo mana wani bature wanda bai iya rubutu ba, bai iya karatu, bai taɓa yin makaranta ba, shekararsa 40 a duniya, amma ya kira wanda suka iya rubutu ya ba su cifta su rubuta, sun rubuta wani littafi ya zo ya yi kama da Ƙur'anin nan a cikin bayanai na bayanan Allah da bayanan mala'iku da bayanan annaba da tarihinsu da bayanan halitta da bayanan shari'a da hikimomi da komai ya yi kama da Ƙur'ani a kawo. Idan ba a kawo ba to an yi ƙarya. Annabi Muhammadu ya yi gaskiya, littafinsa gaskiya ne, addininsa gaskiya ne. Wanda bai bi shi ba yana bin wani abu ne daban dai na son zuciyarsa, amma da Allah ake bi sai an dawo wajensa sallallahu alaihi wasallam. Domin duk wanda yake da gwamnati a hannu yau to shi mai gwamnati a yau. In ka faɗi na jiya shi a ce ai na jiya ne. Gaskiya ne Annabi Isa annabi ne mai addini mai shari'a, amma da ne, yanzu shari'arsa duk ta dawo cikin Alqur'ani. Gaskiya Annabi Musa annabi ne mai shari'a ne mai addini ne, amma shari'arsa duk yanzu ta dawo cikin Alqur'ani. Haka Annabi Ibrahim, wato shi an wannan Alqur'ani kamar yadda Allah ya ce mana wa anzalna ilayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi muhaiminan alayhi. Duk littafin da aka ambata yanzu Qur'ani shi ke signing ya zama gaskiya. In littafin mutan da ne in an karanta yayi daidai da Qur'ani abin da ya faɗa gaskiya ne, in bai da jefar magana wasu malamai ne kawai na wani zamani. Haka kuma na yanzu in wani ya wallafa littafin sa a nuna wa Qur'ani, in Qur'ani ya yarda ce gaskiya ne gaskiya ne, in bai da jefar masa kayan sa can. Qur'ani shi ke yin yadda kowane littafi ya zama littafin gaskiya a yau dai kam. Muna kiran dukkan wanda ba musulmi ba su musulunta su samu babban rabo a lahira. Duk abin da ka riƙe ba musulunci ba to ba zai amfane ka a lahira ba, ko da ya amfane ka a duniya wajen siyasar ka, wajen abokai, wajen zaman lafiya, wajen mulki, wajen kuɗi, to amma a lahira ba zai amfane ka in baka shiga musulunci ka gaskata ne Muhammad da wannan Alqur'ani ba. Wannan shine mimma auhayna, zalika mimma auhayna ilayka rabbuka min al-hikma wala taj'al ma Allah ilahan akhara fataquda mazmum fataquda fatulqi fi jahannama maluman madhura. Za a jefa ka cikin jahannama ka zo abin zargi kuma ka zama abin halakarwa, abin kaskastarwa cikin wuta. Afa asaykum rabbukum bil banina wattakhadha min malaikati inasa innakum lataquluna qawlan azima. Wa laqad sarrafna fi hadha alqur'ani, haqiqa mun yi bayani filla filla fi hadha alqur'ani, cikin wannan alqur'ani yazakkaru don mutane su wa'azantu wanda ba musulmi ba. Ta'alau ila kalimatin sawa'in min rabbikum sawa'in baina bainakum. Musulmi kuma ya yarda da wannan ka'idodin da aka ajiye. Wannan shine yasa ake karanta wannan alqur'ani yake yin bayani filla filla. Wa ma azidumu illa nufura. Amma duk da haka kafiran karanta musu qur'ani baya ƙara musu komai sai gujewa alqur'ani. Mashaya giya, manema mata, barayi, azzalumai, masu yin miyagun abubuwa suna sallah, karatun baya musu amfani, sai sun ji karatun su sha giya daga ba, sai sun ji karatun su nemi mata daga ba, sai sun ji karatun su yi sata daga ba, duk wannan baya musu amfani, suna gujewa alqur'ani.
قل لو كان معه آلهة كما تقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا.
قل لو كان معه آلهة كما تقولون إذا كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا. Gayawa duniya ya Rasulullahi, musamman masu tsafi wanda suka je suna da allolin da suke bauta, ma na abudu mu illa liqarribuna ila Allah zulfi. Da dai allolin nan naku da kuke bautawa alloli ne, kuma da abin da kuke faɗa na cewa kuna bauta musu ɗin nan don su kusatar da ku wajen Allah ne, to ai da ɗayan biyu, ko dai alloli ne masu zaman kansu, to da sun haɗa kai sun nemi Allah gaskiya sun yi faɗa da shi don shi shi ɗaya ne, su suna da yawa. Ko ku a'a, ai su ma bayin Allah ne, kuna bauta musu ɗin nan don su ja ku zuwa ga Allah ne, to kun taɓa ganin sun nemi hanya zuwa ga Allah din? Inda gaskiya ya da sun nemi hanya zuwa ga Allah da suke jan ku zuwa gare shi. Fasara biyu, idan labtaghaw ila zil arshi sabila, inda su alloli ne masu zaman kansu, to za su iya haɗa kai su yi ƙawance, su yi taron dangi, su ta zama Allah guda ɗayan nan. Inda gaskiya ne babu, ba ai haka ba. Ko ku a'a kuna bauta musu ne don su ja ku zuwa ga Allah, to ku ana ganin kuna bauta musu, ku kun taba ganin su sun tafi wajen Allah sun bauta masa wajen mai al'arshi? To don me kuke bacewa?
سبحانه وتعالى.
Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwan kabira. Tsarkaka ta tabbata ga Allah, ɗaukaka ta tabbata ga Allah, amma yaquluna gabarin dukkan maganganu guda biyun da ake faɗa, cewa su alloli ne masu zaman kansu ake bautawa, za su ko su nemi Allah, ko ku a'a ana bauta musu su ma bayin Allah ne, za su ja masu bautan zuwa ga Allah. Duk wannan bai faru ba. To wannan duk maganan banza ne. Ubangiji ya tsarkaka, ya ɗaukaka gabarin abauta komi sai shi shi kadai, ya ɗauka kuma ɗaukaka mai girma.
يسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا.
يسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. Ai ba wai dodanni su haɗa kai su nemi Allah don su haɗa kai su nemi Allah don su yi masa wani abu ba. A'a, bari a gaya muku yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu shay'in ya'lamu anni rasulullah illa usatal jinni usata bani adam. Kowane abu ya san ni manzon Allah ne yayi imani da ni, in ka ɗebe kafirin mutum da kafirin aljan. Allah ce bari in gaya muku, wato yusabbihu lahu ma fi sama, duk abin da yake komi da komi yana wa Allah tasbihin nan, yana bauta Allah, yana masa tasbihi. Komi da komi na wa Allah tasbihi. In min shay'in illa yusabbihu bihamdi. Yusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu man fihin. Sammai guda bakwai da ƙasai guda bakwai da duk abin da yake cikin sammai da ƙasai ɗin nan duk gabaki ɗaya suna yi wa Allah ibada, suna yi masa tasbihi. Me yasa ba ma ji? Yace ai ba bakin ku ba ne, walakin la tafqahuna tasbihahum. Ba bakin ku ba ne, ba ku jin maganar su. Amma in Allah ya ga dama sai ya jiyar da kai. Inna Allah yusmi'u man yasha. Yanzu ka sa agogonka a kunnen ka mana kaji. Ya ka saka jina ta Allah, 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 Allah ya jiyar da kai wannan. Kuma irin wannan bidiyon nan da ake, akwai wani wuri inda ba kashe ba za ga yana dis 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 kullum, inda ba kashe wutan ba to haka zai dinga yi. Yusabbihu lahu samawati sab'u wal ardu fihi. Komai yana wa Allah tasbihi, sai dai ba bakin ka ba ne ba za ka ji ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko wani dutse da na sani tun Allah bai aiko ni ba, in na zuciya sai ya gaishe ni, ya ce assalamu alaikum ya rasulullah, yanzu nan na san shi, inji manzon Allah. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ɗebi tsakon kwani yana riƙe da su, kowa yana jin tasbihin su a hannunsa. Ya miƙa hannun Abubakar su yi tasbihi, hannun Umaru, hannun Usmanu, hannun Aliyu, in sun je wani hannun wani sai su yi shiru. In Mas'udin ko Ibn Abbas suka ce in muna cin abinci da Annabi gashi ga mu gashi, sai mu ji abincin yana tasbihi muna ji, in dai baya nan ba za mu ji ba. Kuma ya ishe kututturan dabino busasshe, lokacin da Annabi ya je Madina a kansa yake tsayawa ya huɗu ba, sai wani a garin tafiye tafiyar sai je ya gano yadda ake matakala na mimbari irin wanda muke zaune kai yanzu ɗin nan, sai ya je aka san'anta wa manzon Allah mimbari na katako. Ran da zai hau ya huɗu ba sai wannan kututturan dabino ya ta kuka, kowa na jinsa a masallaci. Manzon Allah sai da ya sauka rungume shi, yi shiru, menene? Ya ce kullum ina samun kana hawa kaina kana yin huɗu ba, daga yau ka daina, daga yau kenan ka daina hawan kaina kai huɗu ba, saboda haka nake kukan rabuwa da kai. Manzo Allah ce kai haƙuri, kai haƙuri, me kake so a yi maka? Kana so a mai da kai dabino lafiya ne mutane su ta cin ƴaƴanka, ko kana so a mai da kai aljanna, ƴan aljanna su ci ƴaƴanka? Ce aljanna yake so. Aka tona rami aka binne shi koma lahira. Kowa duk wanda ya halarci masallaci ya ji tasbihin wannan kututturen dabino. To kowane abu ne wa Allah tasbihi, sai dai abin da yake ba bakin ka ba ne ba za ka ji ba. Yanzu ina yin fulatanci, wanda bai ji fulatanci ba zai ji ba. In wani ya turanci ba na jin turanci ba zai ji ba. To saboda haka komi yana wa Allah tasbihi. Amma shi ainihin yadda abin yake, kamar yadda muka karanto cikin suratu Ali Imrana, yana cewa walahu aslama man fis samawati wal ardi taw'an wa karha. Komi da komai, har kafirin naka a wurin Allah musulmi ne, amma a wurin shari'an Allah ne yake kafiri. Har kafirin naka a wurin Allah musulmi ne, amma a shari'an Allah kafiri ne dan wuta. Komi da komi ya sallama wa Allah. Walahu aslama, aslama ya zama musulmi kenan ko? Man fis samawati wal ardi taw'an wa karha.
Kafirin ba yana ƙasa ba, shi ma musulmi ne, dole yadda Allah ce haka zai yi, amma da ƙaharu da iko, ba ta hanyar musulunci ba. Kuma duk wanda ya aiki yanzu, babban ma'aikacin gwamnati da fursuna, wa ya fi aiki mai zafi?
Fursuna.
Fursuna ko? Nawa ake biyan sa wata?
Ba biyan ko kawo.
To aikin dole yake yi. Amma ma'aikacin gwamnati aikin daraja yake yi. Saboda haka in aikin nasa na dole ne kamar aikin fursuna, in aikin nasa na bin hanyar shari'a ne kamar aikin ma'aikacin gwamnati. Akwai gida mai kyau, akwai albashi mai kyau, akwai daraja, akwai komai. Saboda dan aikin da yake sa hannu ne ma yawanci yana kwanci ne akan kujera yana jin daɗi. Wannan mummunan wuri yake kwana, abinci mummuna yake ci, riga mai muni a jikinsa, ana bin sa, amma zai ini aiki yana mummunan aiki ba a biyan sa, saboda mai aikin tilas. Walahu aslam man fis samawati taw'an wa karha. Duk abin da yake sama da ƙasa ba abin da yake saba wa Allah ta wajen shi Allah ne, sai ta wajen shari'an Allah. Ɗau'an wa karha, wanda ya bi Allah ɗau'an a ganin daman sa ta hanyar shari'a dan aljanna, wanda ya yi wa Allah aiki a tilas karha shi ko dan wuta, shine kafiri. Allah ba a saban sa sai da saba shari'arsa. Wa in min shay'in la yusabbihu bihamdi walakin la tafqahu wa tasbihahum. To daga nan an soma yanzu an shiga kenan, an shiga za a an doshi shiga rabin alqur'ani. Farkon kusa da rabin an soma wata sura da subhana. In an je gaba za a yi ta yin sabbaha lillahi, nan subhanallah subhana. In an je gaba sabbaha lillahi sabbaha lillahi sabbaha lillahi. In an wuce gaba ce yusabbihu lillahi yusabbihu lillahi. In an je ƙarshe ce sabbihi isma rabbika lala, ya kare kenan. Saboda haka kawo tasbihin a nan, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahu tasbihahu, sai dai ba kwa jin tasbihin nasu don ba bakin ku ba ne. Innahu kana haliman gafura. Innahu shi Allah kana haka yake haliman, mai haƙuri ne wa kafirai masu yin kafirci da azzalumai masu zalunci da masu kaba'ira masu yin kaba'ira, gafuran mai yin gafara ne waɗanda suka tuba. Shi na gari Allah mana gafara, Allah mana gafara, halim gafur, Allah mana gafara, albarka ne da jikan mu da iyayenmu, iyayenmu da malamu da malamu, Allah saka shi wannan mu da alheri, Allah samu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah gyara lamarin mu, Allah karɓi addu'a mu da addu'a wanda suke neman addu'a wurin mu, Allah ya kiyaye mu, kiyaye imanin mu da addinin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah sa mu zauna lafiya, Allah ya kiyaye mu.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.